Sunana Alhaji Ibrahim, Alhaji Umar Ibrahim, wanda aka sani da Kadimin Shurafa.
Za mu so mu ji me makasudin kiran 'yan jarida da kai a wannan maraice a wannan kamfani naka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
sallallahu alaihi wasallam
A makasudin kiran 'yan jarida a wannan kamfani nawa, saboda la'akari da shigowar watan Rabiul Awwal, watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matsayina na masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so in gaya wa duniya daga yau ranar Juma'a 5 ga watan Rabiul Awwal, wanda ya daidai da 29 ga watan August, na sauke farashin shinkafa da nake sayawa naira 3,000 zuwa naira 2,400 saboda murna da zagayowar watan haihuwar manzon Allah.
A wace unguwa kenan, a wace shiya ce?
A wannan unguwa Zawiya Kware Gusau, yankin Mayana.
Za mu so mu san a kowace rana kamar tiya nawa za a iya baiwa mutum ɗaya, ko kuma mutum na iya sayan ko tiya nawa ga dama?
Eh, za mu iya, muna ba mutum daga tiya 1 ne har zuwa tiya 40, kuma bai hana gobe ya dawo kuma mu ƙara mashi in yana buƙata.
To za ka yi wannan ne har kimanin kwanaki nawa?
Za ni wannan ne daga yau 5 ga watan Rabiul Awwal, wanda ya daidai da 29 ga watan, wanda ya daidai da 29 ga watan August, tun daga wannan wata har zuwa ƙarshen watan Rabiul Awwal ɗin, kwana 25 nan gaba.
Wannan tsari da ka ɓullo da shi, shin bana ka fara shi ko ka daɗe kana yi? In ka daɗe kana yi, shekara nawa kenan kana wannan aiki?
Mun samu shekara 3 kenan muna yi zuwa 4 ina yi.
Za mu so mu ji akwai wani wanda ya wannan tsari ya burge ka kai koyi da shi, ko kuma akai dai kawai Allah ya kama wannan tunani, kuma za ka ci gaba da yi ne ko kuma daga bana ka dakata?
Soyayya ta da Annabi kawai ta ƙawata min haka, ba wanda na taɓa ganin ya koya.
To kuma yaushe kake tsammanin ci gaba ko kuma dakatarwa da wannan aiki?
Ba lokaci, har mutuwa akwai waɗanda za su gaji ni.
Kamar yadda kai bayanin cewa daga tiya 1 har tiya 40 za a sayar. Anya wannan ba za ka ba da dama ga 'yan baranda ba waɗanda za su sayi don su sayar, tunda kana iya sai da har buhu ɗaya?
Eh, ko da su arzikin Annabi ne, ko da za su iya, mun tanadi kayan da za mu iya ba su.
To za mu so mu ji a kusa da ƙarshe, a wani kira za ka yi, da yake mun sani bayan sana'a hatsi akwai sauran masu sana'o'i daban-daban 'yan kasuwa. Wani kira za ka yi musamman waɗanda za su iya koyi da kai domin ganin cewa su ma al'umma sun samu sauƙi, sun ci albarka Annabi sakamakon zuwan wannan wata mai albarka?
Eh, ina son in kira ga 'yan uwana 'yan kasuwa, tun da ba wannan kasuwancin na shinkafa faɗi ne kawai kasuwanci. Tun daga 'yan kasuwa hatsi, kasuwa kaji, dukkan dai kasuwanci, kowane ya hito da nashi gwargwadon haɓasa da zai nuna murna da zagayowar watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ba mu da irin shi duniya da lahira, kuma duk yanda mun kamai ba za mu kai inda ya fara mana ba, balle mu cin mai, balle mu bi shi. Haka ina kira.
Kamar tiya nawa ki sayi?
Tiya 12.
Tiya 12 ta sayarwa ce ki sayi ko
A ta ci dai ce muka sai da iya da mamai Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode.
Wani godiya gare ki ga wannan bawan
Allah saka mai da alheri. Allah shi wa da ta yi albarka.
A wannan wuri da ake an ka karyar da farashin shinkafa a yau, ya kaji?
A wannan abu ne mai kyau, dama wannan shi ake cewa maulidi. Abinda ake cewa maulidi shi ne idan kana kabu kabu in wata ya kama sai ka rage farashi, in kana sai da kayan miya ka rage farashi, in kana sai da provision ka rage farashi. Wannan abu ne mai kyau, kuma wanda ya kamata al'umma jihar Zamfara su yi koyi da wannan bawan Allah. Mai provision ya rage, mai sai da kayan miya ya rage, mai sai da gishiri ya rage, mai sai da magi ya rage. Duk wanda haka ya yi murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu tiya nawa ka sayi?
Tiya 10 na siya.
Ba ta yawa ba?
A ba ta yawa ba. Allah ya sa mata albarka.
Ya za a yi bikin maulidi kenan?
A bikin maulidi insha Allah za a yi, akwai kaji, akwai komi da za a yi insha Allah. Muna kira zuwa ga al'umman jihar Zamfara wanda yake da hali su yi koyi da wannan bawan Allah.